أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Safar, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai kenan da 29 ga watan Julai, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalu salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci Ibnul Qayyim al-Jauziya ya rubuta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu amfana da abin da yake cikin littafin. Allah kuma muke roƙo da ya sada mu da alkhairi na kusa da na nesa, ƙarami da babba, ya kuma tsare mu daga dukkan sharri na kusa da na nesa, ƙarami da babba. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu samun ruwan Alkausar a gobe kiyama a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu samun ceton Alƙur'ani da kuma samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mataki na aljanna zuwa mafi ɗaukakan dukkan wani mataki da ke cikin aljanna. Allah ya sa ceton da za a yi mana ba daga azaba ba ne ba, ya zamanto dama makomanmu aljanna ne, amma a canza mana matsuguni wanda yake mafifici maɗaukaki. Allah ya azurta mu da samun aljanna ta Firdaus. Allah ya datar da mu da samun haka. Bayan nan, yan uwa musulmi, mun tsaya ne a shafi na 65 a jiya kenan da muka yi karatu, kuma mun tsaya ne a ƙarshen fasali. Za mu shiga wani fasali kenan sabo. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: فصل. أن المعاصي تدخل العبد تحت لعنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayyukan zunubi da saɓo suna shigar da bawa ƙarƙashin tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji irin suwaye manzon Allah ya tsine musu albarka. Ma'ana yana nema daga Allah mahaliccin shi da ya nisanta irin waɗannan masu wannan aikin daga rahamar Allah, ya kore su daga rahamar Allah. Shi ake nufi da tsinuwa, ba magana ce ta wasa ba. Wa Allah muke roƙo da ya tsare mu. Ya ce wa minha, daga cikin wannan bayani koko daga cikin mummunan tasiri na zunubi, anna dhunuba tudkhilu al-abda tahta la'nati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Zunubai suna shigar da bawa ƙarƙashin tsinuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya yi addu'a Allah ya tsine ma wasu mutane da suke aikata wasu ayyuka masu muni, kuma za mu ji su, ayyukan daban-daban ne. Kakka yadda a same ka da ɗaya daga ciki. Dukkansu ayyuka ne na laifi, kuma ayyuka ne da suke raba bawa daga rahamar Allah. Fa innahu la'ana ala ma'asim, ya tsine ma wato ayyukan laifi, wa ghairiha, da wasunsu, akbar minha, wanda suka fi su girma.
Fa hiya aula bi dukhuli fa'iliha tahta la'ana, wannan kuma shine mafi cancanta ta cewa shi mai aikin zai shiga ƙarƙashin tsinuwar sakamakon tsine ma aikin da aka yi. Fala'ana alwashima wal mustawshima, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsine ma matar da take yin zane a fuskarta. Wal mustawshima, ma'ana wacce sana'a ta yin zane ne. Wal mustawshima, da kuma wacce take neman a yi mata zane, ya tsine musu albarka. To nan ana nufin banda namiji, namiji na iya yi a matsayin sana'a, ko kuma namiji na iya zuwa a yi mishi, ba abin da hakan yake nufi ba kenan. Aikin aiki ne mai muni na laifi, duk wanda ya aikata aikin ya shiga cikin tsinuwa. To kaga abin yana da hatsari. Walwasila, ya tsine ma wacce sana'anta ƙara gashi, ko ma ba sana'anta ba ne ba, idan ta zo za ta ƙara wata gashi ta kuma ƙara ɗin, an tsine mata albarka. Saboda ita wacce take ƙara gashin tana nuna cewa Allah ya cuce ki, ya baki da gashi ƙit iya ƙeya, ki ƙara don yin tsawo. Wal mustawsila, da wacce take neman a yi mata ƙarin gashin, ba ta yarda da abin da Allah ya raba ya bata ba. To da mai sana'ar da wacce ta nema a yi mata, dukkansu Allah ya tsine musu albarka ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan, wannan nisa wal mutanammisa, manzon Allah ya tsine ma matar da take cizge gashin fuska. Kaga gashin gira kenan, a cizge shi, a aske shi saboda tsiya irin ta zamani. Wal mutanammisa, da wacce ta nemi a cizge mata, ita waccan ita ce mai yin aikin. To a nan in mai yin aikin namiji ne yake yi ma mace, shi dai tsinuwa bata same shi ba, dan za a ce dan mace aka ambata, tsinuwa ta shafe shi. Haka nan wanda aka ma aikin in namiji ne, za a ce ban da shi dama mata ne su kaɗai, kowaye ya yi, tsinuwa ta faɗa kan shi. Kamar yadda irin zanen da ake yi, irin wanda za ka dinga ganin su a wuraren Turawa ko a wuraren arna dai, wanda za ka ga ana yi ɗin, to dukansu an faɗa cikin wannan tsinuwan. Da ma irin wannan zanen da ake yi na al'ada, na gado duk da ake yi, dukkan shi ya faɗa ciki. Wa yatubu Allahu ala man taba, amma duk wanda ya tuba, Allah maɗaukin sarki zai karɓi tuban shi. Wanda duk wannan bayanin ya iske shi amma ya dage, ilimi ya iske shi ya dage cewa ai gado ne, ai al'adar mu ce, ai taken mu ce, idan har na yi sakaci ban yi ba, ai na fita cikin ƙabilar mu kenan, ko za a ce ni ba daga gare su ba ne ba, sai ya zo bayan ilimi ya zo mishi, kaga ya shiga cikin wannan tsinuwan. Allah ya kare mu. Wal washira wal mustawshira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma wacce take feƙe haƙoranta, ma'ana mai feƙe haƙora. Wal mustawshira, da wacce take neman take kai kanta a feƙe mata haƙoran. Mun gane ai ko? Ita ce alwashira, wanda za ta samu haƙoranta gefe da gefe ana rarrage su, ana nuna sun yi faɗi, ko ana nuna babu wushirya, bari a samar da wushirya. To da mai yin sana'an da wacce ake ma sun faɗa cikin tsinuwa. Wa la'ana akilin riba, ya tsine ma mai cin riba. Wa mukilahu, da mai ciyar da riba.
Wa katibahu, da mai rubuta yarjejeniyar riba, wa shahidaihi, da wanda suka yi shaida akan tabbatar da riba, ya tsine musu albarka. Kaga hatsari ne wannan ko? Ya riba take shiga? Riba tana shiga cikin cinikayya na ba ni gishiri in baka manda. Wake kowane iri, idan kana da wake ƙanana, wani yana da manya, ko kana da mai baƙin kai, wani yana da mai jan kai, ko kana da jan wake, wani yana da farin wake, duka dai sunansu wake. To idan ka zo ka ce wannan waken, ai a cikin wake mun sa ko wani wake da ake ce mishi bota da jan wake, kaga duk sun fi daraja irin wayannan waken. To kai da kake da irin wannan wake ɗan ƙasa Hausa irin ƙananan nan, sai kake so a yi maka canja da wancan bota ɗin. To a ƙa'ida ana yin ciniki hannu da hannu, ga shi ungo, haka ake yi don a kauce ma riban jinkiri, don a kauce ma riba ta jinkiri. Ana kuma in abu iri ɗaya ne, jinsi ɗaya ne, kamar wake dukkanin shi jinsi ɗaya ne, iri ɗaya ne, kamar shinkafa dukkaninta jinsi iri ɗaya ne, kamar masara jinsi ɗaya ne, kamar dawa jinsi ɗaya ne. A tsakankaninsu za a yi ciniki ne wanda musulunci ya da a yi, babu fifiko. Idan an yi fifiko to an yi riba, kuma Allah ya tsine ma wanda ya yi haka, da wanda ya bayar, da wanda ya karɓa, da wanda ya yi shaida, da wanda ya rubuta, da Allah ya tsine musu albarka. Dabino dukkan shi jinsi ɗaya ne, ba a yarda a yi ciniki a tsakani da fifiko ba, ko a yi ciniki a tsakani da jinkiri, ba a yarda ba, sai dai a yi shi yadan biyadin, mislan bi mislin, hannu da hannu, daidai da daidai. Kenan da wani zai zo da shinkafa foreign, kai kuma taka ta gida, sai kake son ta gida, kana da ta gida 50 kgs, shi kuma yana da foreign wacce bata kai 50 kgs ba, kamar 30 ko 25. To saboda san da kake ma foreign, sai ka ce ka yadda ka miƙa ta don bata kai darajar waccan ba, don a baka ita waccan da tafi darajar wacce kake so. To idan kai haka ka faɗa cikin tsinuwa. Dole ne a yi ta hannu da hannu, daidai da daidai. In baka buƙata a ka sayar da wannan taka, sai ka je ka so waccan da kuɗi, amma kada a yi cinikin musanya a tsakani ta wannan. Wake duka tsakaninsu jinsi guda ne, masara jinsi guda ne, gero, dawa, shinkafa dukkansu jinsi guda ne. Amma wake da shinkafa za a iya ciniki da fifiko, sai dai babu daman a yi ciniki da jinkiri, don riban kashi biyu ce: akwai ribar jinkiri, akwai kuma ribar da ake ce mata ta fifiko. To duk wanda yake ta'amuli da ɗaya daga ciki ya faɗa cikin tsinuwa. Jama'a, wannan karatun da ya fito fili ko? Wannan shi ake nufi da riba. To manzon Allah ya tsine mai yin irin wannan. Akwai kuma ciniki tsakanin zinari, shi ma babu fifiko a tsakanin, duk iri ɗaya ne. Shi ma wanda duk yayi fifiko ce ai wannan zinarin ƙiran wuri kaza ne, shi kuma wannan ƙiran wuri kaza ne, idan aka ciniki da fifiko ko aka ciniki da jinkiri, wannan tsinuwan an faɗa a cikinta. Haka nan azurfa. Amma idan an samu saɓani, zinari da azurfa, ku sayar a yanda kuka yarjejeniya, yanda kuke so. In an samu saɓani, shinkafa da wake za a yi ciniki, ku sayar a yanda kuka zaɓa, yanda kuka yarjejeniya. Wannan shine abin da aka samu wanda ya wajaba da a tsare. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Kada kuma wani ya zo ya ce ai abin da ake ce ma riba, na saya kaya na kasa, sai wani ya zo yana son zai saya, ni kuma na tabbatar da in na gaya mai ainihin, sai kuma ya takura sai na gaya mai nawa na sara.
Idan na fahimci cewa in na gaya mai ainihin yadda na sara ba zai yadda ya saya ya bani riba ba, to sai mutum ya haɗa da rantsuwa. Ya sara ₦1,000, ce wallahi tallahi 1,800 na saya na sara, sai ce kaga ko ka bani 200 in ci riba, sai su ce wannan riba ne. Wannan ba sunan shi riba ba, amma shi ma kuma ya faɗa cikin matsala wanda ke sayar da kayan shi da rantsuwa na ƙarya. Shi kuma wannan wani babi ne da daban, ba sunan shi riba ba. Ko ba sunan cewa ka so kaya 1,000 ka sai da 10,000 cewa ka ci riba, wannan ba sunan shi ka ci riba ba. Mun fahimta ai ko? Wannan ba sunan shi riba ba. In dai da akwai yarjejeniya a tsakanin mai saya da mai sayarwa, baka ci laifi ba. Illa iyaka dai za a ce wannan ya zama mai matsawa mutane. Mun fahimta ai ko? Yawwa, Allah maɗaba. Saboda haka ba laifi ba ne ba ka sai abu 1,000 ka sai da shi 10,000, ba laifi ba ne ba. Ina laifi ne? Inda za a yi laifi, in ka haɗa da rantsuwa ta ƙarya, ko ka haɗa da ƙarya ko da baka yi rantsuwa ba, shine kai laifi. Maganar riba a biyan da ka sayar ba kai laifi ba. Yawwa, ya kamata a fahimci wannan. Wala'ana al-muhallila wal muhallala lahu, ya tsine ma bunsurin aro da kuma wanda ya nemi hayar bunsurin, an tsine musu albarka. Shine mata ba aure tsakaninta da miji, aure ya ƙare har sai ta auri wani, sai yake jin tsoron to kar ta auri wani ya zama ta gudu kenan. Sai ce to bari ya ɗauko sojan haya, sai je ɗauko bunsuru sojan haya, ya zo shi burin shi kawai a yi aure ta tare. Idan ta tare suka shiga cikin wato suka saki labule tsakanin shi da ita, sai ya sake ta. Idan ya sake ta, shi ta gama idda, sai wancan ya dawo a fresh ya aure ta. Kaga ya zama bunsurun aro, tunda ya san cewa shari'a ta gindaya sharaɗi cewa babu halaccin wancan da aure ya ƙare a tsakanin sai dawo ya ƙara aurenta har sai ta auri wani mutumin na daban, sai ta auri wani mijin. Idan ya mutu ko suka rabu, to shine ya halatta da wancan na farkon ya dawo ya sake biyan sadaki a ƙara ɗaura sabon aure, ya same ta da cikakkiyar igiyar ta uku a tsakani. To shine sai aka samo sojan haya, shi wanda ya zo ya aure ta da nufin ya sake ta, akan haka aka kulla auren. To da shi bunsurin aron da shi wanda aka yi mahidimar don a sake ta ta koma wurin shi, duk Allah maɗaukacin sarki ya tsine musu albarka ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka kakka yadda a yi wannan aikin tare da kai, kakka yadda a yi wannan aikin tare da kai. Mun fahimta ko? Inda ma za a zo ya ce to ga dai mata, kana da bukatan za ka yi aure, sai ka ce to ni ta ya zan yin aure, ba ni da wadata. Sai ya ce maka a'a, ai zan biya maka sadaki, zan ma kama maka wuri. To ka yadda. Idan aka ɗaura auren ka ƙi sakinta, ka ci gaba da zamanka da ita. Mun gane ai ko? Kamar wata ce da ake ce ma Barira, sai masu gidanta suka ce za su ‘yanta ta, za su ‘yanta ta, amma kuma wato sai suka ta zo ta samu Aisha cewa masu gidana za su ‘yanta ni, amma ga abin da suka yi jinga na kuɗi. Ta ce to zan biya. Ta biya wannan kuɗin. To sai suka ce to walicinta, daga cikin walicci shine inda za ta mutu, duk abin da ta bari na dukiya, idan ba ta da 'ya'ya, ko idan 'ya'yan da take da su in mata ne, abin da ya rage shi wannan wanda ke da walicinta shi zai karɓi wannan dukiyan ya kwashe baki ɗaya. Shi yake nufi da wannan walicin, ko in ce wani ɓangare kenan daga ciki. To shine sai suka kafa sharaɗi cewa mu yanzu mun ɗora miki fansa, amma duk wanda ya baki kuɗin da muka ‘yanta ki, muke da walicci. Sai ta faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce a'a, to ki yi musu wannan sharɗin, ki sharɗanta musu. Shine sai da aka yi haka, sai manzon Allah ce to me ma dai abin da ya samu wasu mutane ne wanda babu ƙa'ida a tare da su, Yace duk wani sharaɗin da ya saba ma littafin Allah, ko sharaɗi 100 ne, ɓatacce ne shi. Alwala'u liman a'taqa, liman a'taqa, walicci yana tabbata ne ga wanda ya yanta bawa ko baiwa. To shi yasa sai ya zamanto cewa ita Barira, Aisha radiyallahu anha ita take da wannan walicci. Jama'a, mun gane ai ko? To kai ma sai zo ya same ka cewa ga mata, ko kana so, kuma kai kaga kana so, kace to ni ya za a yi, ina zan iya aure bayan ban da hali, ban da wurin, ban da abin da zan biya sadaki, ban da abin da zan biya kayan hidima da kama ɗaki? Ce duk za a maka wannan hajjali, duk za a baka. Ka yadda in aka yi auren shi kenan kawai, baka san da wannan maganan ba, ɓataccen sharaɗi ne wannan. In dai ba ta ku ce ta haɗa ka kai da ita ba, ka saki, sai ka ci gaba da riƙewa. Kuma wani zubin ma akan yi sa a samu haka, wani sai ya zo ya sharɗanta cewa matar shi ɗin ta auri wani, ta auri wani sai ce kai, a ita ba za ta koma wurin wancan ba, ta yiwu ta samu na biyun ya fi kyakkyawan hali, ko dai wani abu can wanda take cigiyar shi bata same shi ba, Allah ya haɗa ta da shi. Kaga shikenan, mugu ya rasa, yayi asara. Kaga haka yayi kyau. Mata kawai aure ya ƙare tsakaninka da ita, ka manta da ita kawai, shikenan kawai. In Allah ya sa da sauran a haɗu a gaba, a haɗu, illa iyaka kenan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To wannan shine almuhallil, wato mai halattawa, shine bunsurin aro. Wannan dalilin da yasa kuka ji na faɗi wannan, akwai inda manzon Allah ya faɗi wannan kalmar, shi yasa kuka ji na faɗa ka bunsurin aro. Mun fahimta ai ko? At-taisul musta'ar, bunsurin da aka yi aran shi, an tsine mishi, da shi wanda ya nemo bunsurin aka haɗa cewa je ka aure ta ɗan wani lokaci ka sake ta ta dawo, dukkan sun faɗa cikin tsinuwa. Wala ana sariq, manzon Allah ya tsine wa ɓarawo. Ɓarawo abin a tsine mishi albarka ne. In gane ko? Duk mecece famar da muke na wahalhalu da muke yanzu, sata, sata. Ko yau an bani da wani labari cewa akwai wani bawan Allah da ya gina gidan shi ya tare, barayi suka shiga suka sassare shi, suka mai rauni wanda ba a magace zai rayu ba. Dole yanzu sai barin anguwan ya dawo, ya canja, ya dawo nan cikin wato unguwan su sai ci gaba da zama. Allah ya mishi tsakayya. To kaga kan masu yin irin wannan aikin, Allah ya tsine musu albarka. Su ne duk gasu nan irin akan gada ɗin nan da ka gani, su suke tsare mutane. Ko ka zo wucewa da daddare ko da asuba za ka masallaci, za ka tafi masallaci, duk su suke tsare ka, su yi maka rauni saboda neman waya, su kashe mutum saboda neman waya. Da wannan yaron shi ma da aka same shi a Kano wanda ya ce ya kashe mutane ba don kuma ba, kawai saboda kwatar waya. A ga wayannan shi yasa ɓarawo dai, ba wai na ce ɓarawo Ahmad ko na ce ɓarawo Tanko ba, a'a, ɓarawo manzon Allah ya ce Allah ya tsine mishi albarka, mu ma mun ce Allah ya tsine mishi albarka. In dai ba za a yi ta bakin Hausa ba, masu son gyara sai su ce ka ce Allah ya shirye shi. To ko manzon Allah gyara, manzon Allah ya ce Allah ya tsine mishi albarka, kowa ma ya ce Allah ya tsine mishi albarka ɓarawo. Amma ba mu keɓe wani ba, wanda kuma zai manzon Allah gyara ya rage nashi. Allah ya kare mu. Wala ana sharibal khamri, manzon Allah ya tsine ma mai shan giya, amma ba wai wani da ya sani ya ce Allah ya tsine maka ba mashayin giya, a'a, ma'ana Allah ya tsine wa mashayin giya. Wannan tabbataccen abu ne, in an faɗa haka daidai ne. Dalili, saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasaqiyaha, Allah ya tsine wa mai sabis, mai shayar da giya. Wa ashiraha, Allah ya tsine mai tatsa giya, mai aiki a wurin inda ake yin giya. Wa mu'tashiraha, Allah ya tsine ma wanda ake ma tatsar giyan, wanda shi ake ma wannan tatsan giyan, kamar shi ne mai gidan giyan. Wa bai'aha, Allah ya tsine mai sai da giya. Wa mushtariha, da mai sayan giya. Wa akila samaniha, da mai cin kuɗin giya. Wa hamilaha, da wanda yake dakon giya. Wal mahmulata ilaihi, da wanda ake kai mai wato giyar bayan an ɗauko ta a dako a kai mishi. In mun ƙirga sun kai mutum nawa? Sun kai 10 ko? Mai shan giya, wanda ke shayar da giya, mai matsar giyan, Wanda ake matsan ma, mai saidawa, mai saye, mai cin kuɗin giyan, mai dakon giyan, da kuma wanda ake kaiwa, da ita giyan kanta. 10 kenan. Manzon Allah ya tsine musu albarka a hadisin da ya tabbata daga gare shi. Mun fahimta ai ko? Allah madaukin sarki ya kare. Akwai wani babban shehu da yake zuwa nan garin Kaduna, ko kuma yana da matsuguni a nan garin Kaduna, ya kasance yana cin kuɗin giya, ana ta'amuli da su na wannan, yana cin kuɗin masu harkar giya saboda kwaɗayi. Allah madaukin sarki ya kare. Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Wa la'ana man ghayyara manar al-ardi. Manzon Allah ya tsine ma wanda ya canza alamar ƙasa, ma'ana inda ake da fegi ko ƙasar noma, inda ake da iyaka, ya canza iyaka. Wa huwa alamuha wa hududuha, shine wato alamomi na inda aka sanya da kuma iyaka da aka yi, ya canza don ya ƙara a nashi. Manzon Allah ya tsine mishi albarka. Wa la'ana man la'ana walidayhi, ya kuma tsine ma wanda ya la'anci iyayen shi. Ta kan me zaka la'anci iyayenka? Wajibi ne kai haƙuri da su. Duk wanda ya la'anci iyayen shi, manzon Allah ya tsine mai, shi tsinuwar ta faɗa kan shi. Wa la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruhu gharadan yarmihi bisahmin, kuma ya tsine ma wanda ya riƙi wani abu wanda wannan abun na da rai, ya riƙe shi a matsayin target wanda zai dinga jifa shi wato da kibiya. Kamar a samu wani abu mai rai a ɗaure shi a dinga harbin shi da kibiya. Manzon Allah ya tsine mai yin haka. Kaga wannan mugunta ai ta yawa ko? Ya wannan mugunta ta yawa. Wa la'ana al-mukhannifina min ar-rijali, ya tsine ma wato 'yan daudu. In gane ko? Su ne al-mukhannifina min ar-rijali, masu mayar da kansu mata cikin maza, 'yan daudu kenan. Ya tsine musu albarka. Wal mutarajjilati min an-nisa'i, ya kuma tsine ma masu mayar da kansu maza daga cikin mata, kamar irin masu wannan LGBTQ ɗin nan kenan, masu canzawa daga halittar mace zuwa halittar maza, ko daga halittar namiji zuwa halittar mace. Allah ya tsine musu albarka ta harshen manzon Allah a ƙarƙashin addu'ar da ya yi. Wa la'ana man dhabaha li ghairi Allah, ya tsine ma wanda ya yanka ga wani Allah. Ya yanka ne saboda wani Allah, saboda wani Allah ko menene shi. Ma'ana dai ya yankan ne ba saboda Allah ba. Ana yin yanka ne saboda Allah, shine addini. Fa salli li rabbika wanhar. In za ka yi sallah, ka yi sallah saboda Allah. In za ka yi yanka, ka yi yanka saboda Allah. To shi sai yanka saboda wani Allah, manzon Allah ya tsine mishi albarka. Muna gane ai ko? Wala ana man ahdatha hadathan, ya tsine ma wanda ya kirkiro wata bid'a, wanda ya ɗora mutane kan wannan bid'an. Aw awa muhdithan, ko kuma ya ba 'yan bid'a mafaka, ya ba su kariya, ya taimaka musu, ya janyo su a jika, aka dinga munafunci ana tare, ya tsine mai yin wannan. Wala anal musawwirina, ya tsine ma 'yan hoto. Nan dai da yake malamai sun yi bayani suwa ake nufi da 'yan hoto. Abin da ya tabbata ga zance su ne waɗanda suka kasance wasu sun zafafa, hatta irin wannan hoton na bidiyo sun shigar da shi ciki, da hoto da ake yi na kyamara sun shigar da shi ciki. To amma mafiya yawancin malamai bayanin da suka yi suna nufin hoto wanda ya shafi wato sassaƙa wani abu ko zana wani abu, shi ake nufi, amma ba hoto irin wanda ya shafi wannan hoto mai motsi na bidiyo ko kuma hoto mara mai wanda bai motsi irin wanda ake ɗauka da kyamara. To su wa'ancan da suka zafafa suka ce kowanne duka ake nufi, sai suka togace suka ce sai dai wanda yake na larura, kamar na abin da ya shafi wato passport da ake yi, ko.
Ko na wanda za a sa a international passport, wanda za a sa a ID card, shi kadai suka togace, suka ce amma duk wanda ba shi ba, sai suka nuna cewa ya shiga cikin wannan tsinuwan. To wannan irin yadda suka zafafa kenan. To amma dai abin da ake nufi su ne masu sassaƙa wato hotuna, wanda domin akan wannan shine saɓon da aka fara wa Allah wanda ya kai ga shirka. Kaga farko cewa shedan yayi ga mutanen Annabi Nuhu, ku sassaƙa wato mutum mutumin waɗannan mutanen kirki dan a dinga tunawa da su. Aka sassaƙa mutum mutumin su, kuma daga baya aka zo aka bauta musu. Wannan shine bayanin da wato aka yi akai, da fatan an fahimta. Wala ana man amila amala qaumi Lutin, ya tsine ma wanda ya yi aiki irin aikin mutanen Annabi Lut alaihi salam, ma'ana wanda yake bin maza ta baya, wanda yake ta'amuli da maza wajen jin daɗi. To ina ga wanda yake yin haka domin shirka? Wasu ma har wasu 'yan siyasa aka ɓatar da su, aka ce kai, kuna son ɗaukaka, kuna son gabatuwa, kuna son ku haye kan kowa, ku zama sama da kowa, to sai kun dinga yin amfani da maza sannan za ku samu wannan. Kuma namiji bai da inda yake da kafa sai inda ba haya ke fita, mafi munin ƙazanta. Kaga namiji ba a yi shi don a kwanta da shi ba, mace ce aka yi ta domin haka ta hanya ingantacciya, aure ko kuma abin da hannun daman mutum ya mallaka na bayi. A lokacin da hakan ya tabbata, kamar in an yaƙi a tsakanin musulmi da kafirai a ƙarƙashin yaƙi ingantacce na musulunci wanda yake ba a goge shi ba har tashin kiyama, kuma da zarar musulmi sun samu dama wannan abun aiwatarwa ne. Wanda dukkan irin wannan aikin na mutanen Annabi Lut tsinanne ne a ƙarƙashin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a kan shi. Wa yatubu Allahu ala man taba, amma duk wanda ya tuba Allah ya yafe mishi, tsinuwar ta sauka kan shi kenan. Wala ana man sabba abahu wa ummuhu, ya tsine ma wanda ya zagi mahaifin shi ko ya zagi mahaifiyar shi. Duk wanda ya zagi mahaifin shi, manzon Allah ya tsine mishi. Haka na wanda ya zagi mahaifiyar shi, wannan ya iyakan lalacewa kenan. Kaga ai tsinanne ne, ai bai da albarka wanda zai zagi mahaifin shi. Mun fahimta ai ko? Kuma yana daga cikin zagin mahaifi ma ka zagi mahaifin wani, sai ya komo shi ma ya zagi mahaifinka. To shi yasa sai a kiyaye. Wala'ana man kamma a'ma an tariq, ya tsine ma wanda ya cuci makaho, ya kautar da shi daga hanya, ya kai shi inda ya faɗa kwata ko ya faɗa rami ko aka buge shi ko wani abin ƙi ya same shi. Wanda ya yi wannan muguntan ya tsine mishi. Mun gane ai ko? Aw makara bihi, ko wani makaho makirci. Duk da shi mun gane ai ko? Duk da dai shi wannan hadisin cikin yadda muka yi zan bayani kan shi, wannan hadisin yana da rauni, bai tabbata ba, amma dai kowa ya san mummunan aiki ne cutar da makaho. Wala ana zawaratul qubur, ya tsine ma masu zuwa makabarta ziyara, wasu sun je ziyaran kabarin mahaifinsu, ko ta je ziyaran mijinta, ko ta je ziyaran ɗanta ko ɗan uwanta, ta faɗa cikin tsinuwa. An hana ta zauna a gida ta mai addu'a. A duk inda take ta mai addu'a, ba da ta je ziyara makabarta ba, ba da ta je ta tsaya a kabarin shi ba. Jama'a muna fahimta ai ko? Kakka saki za ku ziyaran kabari mata su bi ku. In suka bi ku Allah ya tsine musu albarka, banda mata. Maza ne aka yarda da su ziyarci kabari, banda mata. Shi yasa ya kamata mu fahimci wannan. Mun gane ai ko? Yawwa, Allah madaukin sarki ya kare mu. Wal muttakhidina alaiha al masajida wasuruj, ya tsine ma waɗanda suka mayar da makabarta masallaci, suka yi masallaci a cikin makabarta, manzon Allah ya tsine musu albarka. Saboda haka ba a yin makabarta, ba a yin masallaci a makabarta. Mun gane ai ko?
Ba a yin masallaci a zuwa a kabari cikin shi, kamar yadda za a gani a ƙasashe da dama. Ƙasashe da dama inda suke rayar da bid'a, za ka ga suna yin wannan. Kaga ga masallaci ne an yi kabari a cikin shi. To manzon Allah ya tsine mu wanda suka yi haka. Haramun ne a yi kabari a cikin masallaci, haramun ne a je inda kabari yake a yi masallaci, ko a je makabarta a yi masallaci, haramun ne. Kuma ya zama wajibi a tone kabarin, a mayar da kabarin, a mayar da gawan wato cikin kaburburan musulmi. Ya zama wajibi da a yi haka. In ba haka ba, ana nan a cikin tsinuwa. Wasuruj, kuma ya haramta inda za a mayar da makabarta wato kamar sirdi na zama, kamar yanzu wani ya zo ya zauna akan kabari, tsinuwa ta faɗa kan shi. Wala ana man afsada imra'atan ala zawjiha, ya tsine ma wanda ya ɓata wata mata ga mijinta, ya zuga mata ta kangare ma mijinta, shi ake nufi. Ya zuga mata ta dinga botsare ma mijinta, ta dinga mai bore a matsayin wai shi malami ne, an kawo mai wata ƙara sai tausaya mata, shikenan sai ya zuga ta ta bijire mijin. Tsinuwa ko ta faɗa kan shi, mutuƙar abin da ya ba da haƙƙi ba ne ba. Sai yanda haƙƙi ne, kamar kawo mata ita ce mijin fa ba musulmi ba ne ba, domin me? Ba musulmi ba ne ba, iyayena suka ɗaura min aure da shi kuma ba musulmi ba ne ba. To kaga wannan yana iya cewa to kake da ki bijire, ki kai kotu don a raba auren. Kaga wannan bai laifi ba, ita musulma ce, mijin ba musulmi ba. Ko ta zo ta ce mishi ni na musulunta, mijina na yi na yi musulunta ya ƙi musulunta, to kaga wannan ana iya yi mishi wannan. Amma haka kawai ka zuga mata ta bijire ma mijinta, to tsinuwa ta faɗa kanka. Aw mamlukan ala sayyidihi, ko zuga bawa akan shi mai bawan, bawan ya bijire mai gidan shi. Wala ana man ata imra'atan fi duburiha, kuma ya tsine ma wanda ya auka wa mace ta baya. Me ake nufi da ta baya? Ta inda ba haya ke fita, shi ake nufi. Ya auka wa mace ta inda ba haya ke fita, kamar irin yadda ake maza kenan, shi ma sai maza da ba dan Allah bai musu tanajin wurin da za a yi irin wannan mu'amalar da su ba. To ita macen da Allah ya mata tanajin wuri mai tsarki, ake kuma samun mafi darajan abu, ma'ana ana samun ta nan mutum ya fito. Duk wanda ka gansu nan a doron ƙasa duk ta hakan ne, maza da mata. Kaga ko ba ƙaramin daraja ne Allah ya yi ma mace ba ta inda ake samun wannan, amma saboda lalacewa ya koma ya bi inda ba haya ke fita, mafi sharrin najasa. To manzon Allah ya yi addu'a na Allah ya tsine mishi albarka, kuma ku ce Allah ya tsine mishi albarka, bai da amfani. Amma kamar yadda na ce, ba fa wani ake kallo a ce Allah ya tsine maka ba, ko a kalle shi a ce Allah ya tsine mishi ba, a'a, mai yin aikin ake tsinewa. Kaga kenan kamar yanzu misali, idan karatu ya biya ne, karatu ne da ya biya muke yi, amma ba wani mai wai misali da muka san shi muke faɗar shi ba, a ba ruwanmu da wannan. In ya ji wa'azi, wa'azin mun magana ta manzon Allah ta fi ƙarfin wani ya gyara ta. Saboda haka ba za a gyara ba saboda kai ko sun saboda mukaminka, yanzu sai dai dole ka ji ka gyara. Kamar misali in wani gwamna ne ke yi, misali in aka faɗa aka yi haka, kaga saboda shi ba za a canza maganar ba, dole a faɗe ta a gatsau inda yake ganin ta a gatsau. Idan yana neman kuɓuta ya gyara. Wannan shi ne ƙa'ida. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wa akhbara, ya bani labari mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, anna man batat muhajiratan li firashi zawjiha, duk wacce ta kwana tana mai ƙaurace ma shimfiɗan mijinta, la'anata mala'ika, mala'iku sun tsine mata albarka, hatta tusbiha, har sai ta wayi gari. Ma'ana za suna tana cikin tsinuwa har gari ya waye. To menene zaman lafiyanta? Zaman lafiyanta ta biyayya ga mijinta, ka ta ƙaurace ma shimfiɗan shi. In ba haka ba ta faɗa cikin tsinuwa. Mun fahimta ai ko? Kaga abun na da hatsari. Allah ya sa wannan karatun ya kai ga kunnuwan mata don su ji su gyara in akwai masu yin haka.
Menene? Ba a ce mace ta ƙaurace mijinta ba. A yaushe ne aka ce mace ta ƙaurace mijinta? Idan tana al'ada. Shine kawai nan ne ba za ta taɓa yadda ba, ko da mijinta shi zai yi yunƙuri ya faɗo mata, to nan ba za ta ba shi wannan daman ba, don saboda kada a aikata aiki mai muni. Amma lafiyar ta lau, ba al'ada take yi ba, ba jinin haihuwa ke fitowa daga jikinta ba, ta ce za ta ƙaurace wa miji, to tsinuwa zai faɗa mata. Sai dai in ba ta da lafiya ne, to wannan sai ta nemi alfarman mijinta, ce ga halin da take ciki, ya yi mata rangwame ya ƙyale ta. Kaga wannan kenan, saboda ba ta da lafiya. Wannan haƙƙi kenan da Allah Maɗaukakin sarki haka ya yi, ba kuma a tambayan shi, ya Allah ya kai haka? Domin shi namiji in ya ƙaurace macen, shi babu tsinuwa a kai. Na taɓa zuwa wani wa'azi da aka yi wannan irin masu feminism ɗin nan, sai ta ce to yanzu an ce mu idan muka ƙaurace ma mazajenmu Allah ya tsine mu, to idan kai ma namiji ya ƙaurace ma mace, shi Allah bai tsine mishi ba. Dan abin da nasi ake faɗi, ba kwashe-kwashe ba ne ba mu ce kawai to ai tunda an ce can, to nan ma can ne. Shi Allah bai tsine mishi ba, amma ba wai na ce miki yayi daidai ba ne ba, amma babu nassi da ke nuna cewa an tsine mishi, domin ba mu muke yin shari'a ba. Shari'a daga Allah ake karɓo ta, daga manzon Allah ake karɓo ta. To mu ɗan saƙo ne sai mu isar, babu ƙara namu. Ko akwai? Babu. Iyaka abin da ya taho daga Allah shi yake faɗi, abin da ya taho daga annabi shi yake faɗi, daga fahimta ta magabata na ƙwarai. Wala man intasaba ila ghairi abihi, wanda yake kyamar baban shi, yana ganin cewa ai kai da ma wai wannan ne za a ce ya haife ni, sai jingina kanshi zuwa ga wani cewa shi ne baban shi, Allah ya tsine mishi albarka. Ko menene babanka, ko da ba musulmi ba ne ba, in ka tashi magana cewa shi zaka jingina kanka zuwa gare shi. Kun ji Ali ibn Abi Talib ya canza ma kanshi suna, sunan mahaifi? Bai canza ba, yana nan Ali ibn Abi Talib, kuma Abu Talib ba musulmi ba ne ba, amma bai canza, bai ce to ai barin canza ko ya Rasulullahi kai sai ka zame baban. Bai yi ba, haramun ne. Duk wanda ya haka Allah ya tsine mishi albarka. Uba ba wasa ba ne ba. Jama'a muna faɗi ai ko muna fahimta ai ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ko ga kabila ka canza kabilan, kaman kai kana ganin ai Fulani sun fi kowa daraja, kuma kai ba Bafulatani ne, sai ka ce kai ka canza, ka canza, kai ka jingina da su. To waye ce ma Fulani sun fi kowa daraja a Najeriya? Ƙarya ne. Wanda duk ya fi kowa daraja shine wanda yake musulmi. Allah ba ruwan shi da kabila. Yanzu ba ga Abu Talib ta zai shiga ba, in daraja ne fa shi ba Hashimin dangi ne ba, ba Hashimin dangi ne, ga wuta zai shiga. Saboda haka babu wata kabila da tafi wata kabila daraja. Addini ne farko, shine abin kallo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Abu Jahal ba Quraishi ne, amma Bilal da yake bakin fata namu, mu da muke baƙaƙe, shine dan uwan manzon Allah. Shi ɗa ne a wurin Annabi Ibrahim saboda musulunci. Yanzu mu nan gaba ɗaya 'ya'yan Annabi Ibrahim ne, walhamdulillah, saboda musulunci. Yanzu Yahudawa nan da ke Banu Isra'ila, ƙarya ne, ba 'yan Annabi Ibrahim ba ne ba, saboda babu musulunci. To kaga wannan kaɗai ya ishi ka daraja ma, kai da kake ma ɗan Annabi Ibrahim, aka yi wani tunanin wai wani mutum ka ce shi za ka jingina shi ka kore babanka, a ka faɗa rami in kai haka. Wa akhbara, ya ba da labari, anna man ashara ila akhihi bi hadida, wanda ya nuna ma dan uwan shi makami, ma'ana ya nuna ma dan uwan shi makami na ƙarfe, ya yi setin dan uwan shi da shi, ya tsine mishi albarka. Mun fahimta ai ko? Shi yasa za ka gani ma akwai wani irin training da aka ba sojoji. Wannan abu ne wanda yake ya daidai da musulunci. Za ga in sun shigo gari ba sa saitin mutane, ai daga bindigan haka suke yi sama ko kuma su yi da ita ƙasa, amma ba sa saitin inda mutane suke. To duk wanda ya yi da wani makami na kisa ya yi saitin ɗan uwan shi, to tsinanne ne. Maza Allah ya tsine mishi albarka. Fa innal mala'ikata tal'anuhu, mala'iku suna tsine mu yin haka. Wannan hadisi ne tabbatacce. Wala ana ya tsine wa man sabban sahaba, duk wanda ke zagin sahabbai. Suwa kenan? Yan Shi'a.
Manzon Allah ya tsine musu albarka, 'yan Shi'a. Kuma su 'yan Shi'a da ka gani, gama garin 'yan Shi'an su ba za mu cire musu riga ta musulunci ba, amma su jagororin ba musulmi ba ne ba. Jagororin Shi'a Nusairiya da Shi'a irin ta Iran Isna Ashariya da Shi'a irin wacce ake ce ma Fatimiyya da duk irin wayannan. Shi yasa ma al-Imam Suyuti da yazo yana faɗan shugabanni wanda suke shugabanci, sai ya cire al-Fatimiyya, yace domin su ba musulmi bane ba, 'yan Shi'a ne, yace ba su cikin musulmi. A cikin Tarihul Khulafa bai kawo su a lissafin shugabanni na musulmi ba, saboda haka 'yan Shi'a ba musulmi bane ba. Amma ba muna nufin cewa waɗannan da jagororin. Kuma in ka ce mai hujja, mun yi muhadara a nan, mun faɗi hujjojinmu wanda ba a iya cin karo da waɗannan hujjojin. Domin daga cikin abubuwan da Shi'a suke faɗi, suna faɗi na aƙidan cewa albada Allah yana iya yin kuskure. Kaga duk wanda ya tabbatar ma cewa Allah na kuskure kafiri ne. Kuma daga cikin abubuwan da suka faɗi cewa Alƙur'anin nan da muke karantawa an canza shi, domin an cire abin da Allah ya tabbatar cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Aliyu zai shugabanci. Sun ce an cire wannan a cikin Ƙur'anin da wasu abubuwa da suka nuna. Kaga duk wanda ya ce Alƙur'ani bai cika ba, wannan addinin ba cika ba, ba musulunci. Saboda haka akwai hujjoji da za a yi ta ƙirga su, ɗaya, biyu, uku, a yi ta ƙirga, wanda ya tabbatar da cewa 'yan Shi'a ba musulmi ba ne ba. To amma kamar yadda na ce, wanda me ya kai su, su abin da ya kai su san iyalin manzan Allah, ko manzan Allah ya yi umarni da su iyalin shi, da kuma maganan fakewa da wasu abubuwa da aka yaudare su da shi. To ta wajen nan shi sa malamai suka ce su ba za a kore su daga musulunci ba. Amma waɗanda su ne alƙalamin su ke wannan rubutun, kuma su ne masu yaɗa wannan aƙidan wacce aka ji na faɗi, to waɗannan ba musulmi ne ba su. Da fatan jama'a mun fahimta ai ko? Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, a inda za mu tashi don a riƙe, za mu tashi inda yake cewa wa qad la'ana Allahu fi kitabihi. Hakika Allah ya tsine a cikin littafin shi. Wa ya tsinewa? Man afsada fil ardi, wanda yake yin banna a doron ƙasa. Wanda yake yin banna a doron ƙasa ta yaya? Ta inda yake kashe mutane ko yake ɓannatar da amfanin gona. Mun gane ai ko? Liyufsida fil ardi liyuhlika al harsa wan nasl, dan ya halakar da wato abin da aka shuka na da abin da aka shuka da abin da aka dasa a doron ƙasa, don kuma ya halakar da mutane ya kashe su. To shi ma Allah maɗaukakin sarki ya tsine mishi albarka. Allah ya kare mu baki ɗaya. Da fatan abin da muka faɗi shi daidai, Allah maɗaukakin sarki ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu, ya fahimtar da mu, ya kuma sa abin da muke yi ya amfane mu duniya da lahira. Allah ya ƙare mu da lafiya. Wannan karatuttuka da muke yi, Allah ya ba mu kuzari da lafiya na ci gaba da su ko ma yin fiye da su. Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.